Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin Nijar Hausa 24, wanda suka wallafa a dandalin sada zumuntar Facebook, inda suke cewa an shiga wani takun saƙa tsakanin gwamnatin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin haƙar uranium mallakin ƙasar Faransa, wato Orano, tsohon kamfanin Areva, akan wani aikin sabon kamfanin da ya kamata ya soma aiki a wannan shekarar ta 2023. Rahoton dai an samo shi ne daga dandalin DW Hausa. Shi dai wannan rahoto, jim kaɗan da wallafa shi, mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda waɗansu ke fatan Allah ya sa wannan alaƙa ta yi tsami fiye da tsamiya, yayin da wasu ke neman ƙarin bayani dangane da wannan tsamin alaƙa tsakanin Faransa da Jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin menene ra'ayinku dangane da alaƙar Nijar da kuma ƙasar Faransa? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɓaka tattalin arzikinsu. Amin summa amin.